Sheikh Abdulrahman Azzamfari ya aika da wasu muhimman shawarwari ga al'ummar Arewacin Najeriya bisa halin lalacewa da yankin ya faɗa, lalacewar da ta haɗa da matsalar tsaro musamman bayan shigowar sojojin Amurka Najeriya, da kuma matsalar tattalin arziki da sauran matsaloli da ƙasar ke ciki. A cikin saƙon nasa, Sheikh ɗin ya yi ishara da muhimmancin baiwa malamai na gari damar riƙe ragamar mulki domin a samu tsaftace shugabanci bisa gaskiya, amana da kuma adalci, wanda hakan zai taimaka wajen gyara al'amuran al'umma da kuma dawo da martabar yankin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan wani saƙo ne na gaugawa. Sojojin Amerika sun zo Najeriya, ɓanna ta ƙaru. Bauchi tana zaune lahiya, yau an waye gari Bauchi tana da 'yan gudun hijira, ɓarna ba iyaka. Allah, muna roƙonka ka ba mu mafita. Shawarar nake badawa ga musulmai na Najeriya, musamman musulman Arewa, waɗanda duk tarkon da ake kafawa su ake kafa ma. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya tsallakar da mu dukkan tarakan da maƙiyanmu, waɗanda muka ba gonakinmu, suka kafa gidaje, suka yi kasuwayya, suka yi hotel-hotel, suka zo suka jawo muna na fitina. Hakika, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Wato na farko mu koma ma Allah. Mun ga annabawan Allah da manzanni da mutanen su ‘yan kaɗan sun shiga cikin irin tarakan da muka shiga da hatsarin da muke ciki a yanzu, fiye da ma har hatsarin da muke ciki, amma Allah ya ba su mafita. Wasu ma Allah ya hallakar da jama'ar tasu, maƙiyan nasu, da ruwa, wasu Allah ya halakar da su da iska, wasu Allah ya halakar da su da tsawa, wasu Allah ya halakar da su da girgizar ƙasa, wasu Allah ya halakar da su da alloba, wasu kuma Allah ya ba su damar ‘yan kaɗan ne, amma kuma Allah ya ba su galaba ga masu yawa. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah, wallahu ma'as sabirin. Da yawa jama'a ‘yan kaɗan sun rinjaye masu yawa da izinin Allah. Allah yana tare da masu haƙuri. Babu shakka ba mu da makami, ba mu da komi Arewa sai Allah. Mu koma mashi, mu tsaya gare shi, mu tuba daga miyagun ayyukanmu, mu kuma nemi taimakonsa. Malamai sun fara shawarar za su shiga siyasa. Ya ku 'yan Arewa, ya ku matasa, mu goyi bayan malaman nan su shiga siyasa. Yanzu ku kun yi son malaman nan kawai sai dai a bar su su hau mimbari, su hau mimbari su ce a zaɓi wane bara gurbi, tsintattar kyanwa. Kun yi son sai dai idan shugabannin nan da za a zaɓa nan gaba sun yi taɓargaza, malamai su hau su yi huɗubobi masu zafi wanda ba su da wani amfani a gare su? Kun yi son a waye gari sai dai a yi zanga-zanga akan titi? Shawarar da nake ba 'yan Arewa da musamman matasan Arewa, na farko dai mu ji tsoron Allah, mu koma ma Allah. Allah na taimakon mara ƙarhi, mara galihu akan maƙiyansa. Muna da miyagun maƙiya, musamman mu musulman Arewa. Mu koma ma Allah, Allah taimake mu. Na biyu, mu ɗauki mataki. Ƙila wannan na daga cikin hanyoyin da za mu samu sauƙi. Ba na zaton a ce yau wani malami ya zama gwamna ko ya zama ɗan majalisa ko ya zama sanata, a ce ya zo ya lalace irin lalacewa da muka samu kanmu a ciki. Ƙasar mu ta mutu, arewacin mu ta mutu. Ku kalli irin yadda cin amana da muka fuskanta daga waɗanda muka hau mimbari muka wa campaign, muka ce Muslim Muslim, aka zo aka cire subsidy. Ba don taimakon Allah ba da wasu masu tausayi, da yanzu wallahi ba mu iya ci da kanmu. Kuma ko yanzu cikin tsoro muke, cikin zulumi muke, cikin firgici muke.
In ba dan da Allah tabbata alasa wasu daga cikin shugabannin suke tausayawa ba, suke taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, da ma yanzu wasu makarantu ma an ma rufe su wallahi. Aka cire subsidy, aka zo aka cire darajar naira, aka zo aka kawo issue na Samoa, aka kawo issue haraji. Duk waɗannan abubuwa cutarwa ce ga Najeriya gaba ɗaya da kuma cutarwa ga musamman su 'yan arewa. Aka lalata sha'anin harkar ilimi, har yanzu jami'o'i ba su daina yajin aiki ba. Ga munan a Abuja, babu abin da aka yi in ba yajin aiki ba, ɓangaren asibitota, ɓangaren makarantu, yajin aiki kawai ake Abuja. Saboda ministan abin da shugaban ƙasa yake so shi yake yi. Duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya an yi magana, an yi magana, aikin banza. To sai mu zauna kawai sai dai magana daga nesa? Saboda mi abba za mu shiga ba mu karɓi ragwamar mu mu yi da kanmu? Akwai 'yan boko masu kishi, masu kishin addini, masu kishin ƙasa, masu kishin arewa. A haɗa da malamai suke da kishin addini kuma suka san addini kuma masu kishin area mu. A shiga cikin harkar nan don neman gyara. Kuma akwai buƙatar mu yi wani karatun ta natsu, a nemi gwamnanci, muƙamin gwamna a arewa saboda arewan, ba dan ka zama gwamna ba ka zo ka zama shugaban ƙasa ba. Domin na daga cikin abubuwan da na yi analysis ko na fahimta na mafi yawan waɗanda suka yi babban muƙami a arewa, gwamnoni, duk wanda ya kai gwamna, daɗin kujerar tashi yana ƙoƙarin ya samu ya zama shugaban ƙasa ne. Don haka sai ya saki jiki ya bar addininsa na musulunci, saboda yana fatan idan ya zo takara kafaran Najeriya su goyi bayan shi. Shi yasa ga mu da tarin tsohin gwamnoni babu iyaka, amma ga banza, aikin banza. Ga mu da tarin sanatoci, aikin banza. Saboda haka ka yi gwamnan, kai gwamna ne za kai kawai na Zamfara kawai, ka shekara 8 dan Zamfara kawai, ba ruwanka da wani magana batun shugabancin ƙasa. Ka samu Zamfara ta rayu, ka samu Kano ta rayu, ka samu Sokoto ta rayu, ka samu Katsina ta rayu, ka samu Kano ta rayu, ka samu jihohi su zauna, su waɗannan su arewa suka zo ta zama arewan, ta zama lahiyayyen arewan. Wannan shi zai taimaka mana cewa muna da arewan. Dan yanzu ba mu ba da arewan, arewan babu ta ma yanzu. Ni a gare ni ba ma arewan ma kawai. To waye arewan? Me ake da shi a arewa yanzu? Saboda haka ku tsaya ku nemi gwamnanci na ake arewan, sannan sai a raba aiki. Waɗanda za su yi gwagwarmayar neman shugabancin ƙasa su je su yi wannan gwagwarmaya. Amma dai kai manufarka in ka gama gwamnati ba ruwanka da federal, ballantana ma ka je ka nemi arna su walakanta ka. Kuma kar ku manta, ya ku yan arewa, mai hankali ke gane ishara. Yadda muke fa yanzu tsakanin arewa da kudanci na Inyamurai da kudanci na Yarabawa, yadda fa muke a yanzu, yadda kasan mutane suke da ɗaki uku, wannan na da ɗaki, wannan na da ɗaki, wannan na da ɗaki, su su uku. Wayancan mutane guda biyu suka kama ɗakin suka rufe. Wannan mai wannan ɗaki ya zo ya gayyato waɗancan guda biyu da suke ɗakunan su, suka ɓata ɗakin shi. Sai ga hadari ya taso, sai suka zo suka je suka rufe ɗakunan su, suka bar shi a cikin ruwa. Wannan ɗan misali fa ne. Ɓangaren abin Inyamurai sun riga sun shirya suna da ƙasar su. Ɓangaren Yarabawa sun riga sun shirya suna da ƙasar su, ko ka faɗa ko ka faɗa haka take. Mu ne ba mu da ƙasa. Babu abin da muke sai zagin malaman mu, sai zagin sarakunan mu, sai zagin shugabannin mu, sai zagin 'yan siyasar mu. Ba mu da komai. Lalatattu. Ba mu da ba wanda suka iya zagi uwarka, ubanka da sauransu, zagi na ashariya. Sai mu ba abin da muka san. Shugabanni babu kishi. Saboda haka babban magana shine mu yi kishin ƙasar mu, mu tsaya mu nemi takarar nan, a samu za su shiga ɓangaren abin da ya shahi Senate, ɓangaren abin da ya shahi 'yan majalisu na tarayya da ɓangaren majalisu na jihohi. Waɗannan wasu ne za su yi maganin shugaban ƙasa idan ya zama tsagera, su za su yi maganin gwamna idan ya zama tsagera.
Da duk wannan iskancin da muke fuskanta yanzu a arewa fa daga gwamnatin tarayya, sanatocin mu fa ne fa su suka ba da kai, yan majalisar su suka ba da kai. Wannan shine kiran nake son mu yi, mu samu mu yadda da wannan takarar na malaman nan, a samu wasu masu kishi su masu shiga, sai mu roƙi Allah tabaraka ta'ala taimakonsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Hakika waɗannan shawarwari ne masu tsada. A cikinsu akwai darussa masu yawa, daga cikinsu akwai muhimmancin haɗin kai da tafiya kan manufa guda ɗaya, wanda rashin hakan ne ya janyo halin da muke ciki. Amfanin shigar malamai siyasa, wajibi ne mu gyara halayenmu domin daga cikinmu ne ake samun informant ga 'yan ta'adda. Na ƙarshe, tsaron Najeriya ba zai gyaru a hannun Amurka ba har abada, saboda duk ƙasashen da Amurka ta shiga, tsaro bai taɓa samuwa. Kawai shugabanninmu su ji tsoron Allah su samar mana da tsaro, domin komai a hannunsu yake ba a hannun Amurka ba.